Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a, 6 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Helikwatar tsaro a Najeriya ta fitar da sunaye da hotunan mutane tara da ta ce tana neman ruwa a jallo waɗanda ke shirin kafa sabuwar ƙungiyar ta'addanci a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Mai magana da yawun helikwatar, Edward Buba, shine ya bayyana haka a yayin ganawa da manema labarai a Abuja. Ya ce mutanen na da hannu wajen kafa ƙungiyar mai suna Lakurawa, wanda suka fara saka dokoki a wasu yankunan jihohin Kebbi da Sokoto, iyakoki da Nijar da Mali. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya TCN ya ce yana aikin tabbatar da gyaran wutar da ta samu matsala a jiya Alhamis. Mai magana da yawun kamfanin Ndidi Mbah ya sanar da haka, wanda ya ce babban layin wutar ya samu matsala ne a safiyar jiya, sai dai kamfanin ya ce tuni yake yin aikin gyaran wutar, wanda ya fara gyara yankin Abuja cikin mintuna 28 yayin da ya dukufa wajen gyaran sauran wutar. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPC ya musanta tare da nesanta kansa da wani baiban bidiyo wanda ake yadawa, inda wani mutum ya ce ya siyo man fetur mara kyau a gidan mai mallakin kamfanin. Mai magana da yawun kamfanin a Najeriya shine ya musanta a wata sanarwa da ya fitar jiya Alhamis, ya ce kamfanin baya siyar da man fetur a cikin jarka kamar yadda wanda yake cikin faifan bidiyon ke ikirari. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta yi barazanar dakatar da duk wani ma'aikaci da ya yi yunƙurin karya dokokin hukumar. Shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu shine ya bayyana haka yayin wani taron masu ruwa da tsaki wanda ya gudana a Akure a wani shirin tunkarar babban zaɓen jihar Ondo. Rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta kama wasu mutane da ke wato ɗauke da ɗanyen mai da ya kai kuɗi kuɗi naira miliyan 32 a jihar Akwa Ibom. Rundunar ta bayyana haka ne yayin da take miƙa mutanen ga hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC jiya Alhamis. Ta ce ta kama mutanen ne su shida a ranar Talata bayan samun bayanai a kansu. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mauna lafiya.